Da dama za ka ga namiji ko kuma mata da miji haka, shi zai ce wai shi bai son mata ɗaya, bai son mata ɗaya. Sai sabida menene wai bai son mata ɗaya? Sabida ba zai samu farin ciki ba in matar shi ba ta nan. Matar shi in ta yi tafiya haka ba wanda zai zauna, wai kenan ya zama abokin gauro. Ko kuma ko haka yawanci ake faɗa wai ya zama abokin gauro. To dole shi sai mata biyu zai iya tarayya da shi. No, ba wai an ce haramun ba ne kuma ba wai an ce ba kyau ba ne ka samu mata biyu har mafiyin biyu. Amma menene, in har kana son matarka ba lallai ba ne in ta yi tafiya. To tafiyan ai ba can guri mai nisa za ta yi ba, kuma duk daren daɗewa za ta dawo. Za ta dawo kuma tana baka farin ciki, tana baka abin da kake so. Menene saɓanin haka? Menene aibin haka? Yawancin mata ka ji suna cewa su maza masu mata ba za su iya soyayya da su ba kaza kaza. Kar ki ringa ƙarya. Ki rage ƙarya mace. Za ki ga namiji ya zo gurinki, ya zo gurinki wallahi idan ba ya nuna miki cewa yana da mata ba, ba za ki taɓa sani ba. A hakan kuma za ku yi soyayya, iya soyayya, sai daga ƙarshe ya zo ya ce miki ai ni fa ina da mata. Ki zo kina jin haushin shi. Ba wani laifi ba ne dan namiji mai mata ya zo ya ce yana son ki, zai aure ki kaza kaza. Ke kuma ki ce wai ke fa ba za ki aure saurayi miji mai mata ba kaza kaza, ke kin fi son saurayi shalele. To yawancin samarinmu yanzu da ake samu, yawanci cikin 100 za ka samu 50 da wallahi tallahi ba son gaskiya za su maka ba. Haka zalika su ma masu matan za ka gani ba lallai ba ne yana son ya aure ko kuma wani abu. Kawai dai ke dai ya yi miki, ya dai abin da ya kamace shi, abin da shi ran shi yana so. In ya gama abin da yake ya ƙyale ki. Shawara ne, ni ma so zan so in ji naku shawarwari da kuma comment ɗinku. Don Allah ku yi mana comment, ku mana liking, sai ku danna mana ƙararrawar sanarwa saboda a kowane lokaci in kun ga posting ɗinmu ku iya shiga ku duba abubuwan da muke kawo muku. A ko da yaushe kun san ni ce taku Nana Khadija. Bissalam. Allah Hafiz.